Mutane guda huɗu wanda aka fi tsaron su a tarihin duniya. In na gaya muku da farkon sa kun yi mamaki. A na huɗu muna da Pope, wato The Pope. The Pope ya kasance mutumin da ake tsaron sa a ko ina ake yawo, duk inda yake zaune ana tsaron sa. Wannan shine shugaban Kiristoci na duniya gabaki ɗaya. Wannan yana tafiya inda ka san gwamna ne ya taho guri ake tsaron sa, dan duk da yake kansa sai kaga jami'an tsaro a kusa da shi ta ko ina. A na uku kuma muna da Vladimir Putin, mutumin da yake da tazara mai tsayi tsakaninsa da Europe tun da ya zama shugaban ƙasar Rasha, wanda ake kare shi a ƙarƙashin ƙungiyar Federal Security Service. Wayanda suke gadin wannan mutumi suna ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna SFB da kuma Russia Intelligence Service. Wannan tsaron nashi ya zama idan baka da hankali ya kamata ka yi tunanin idan za ka yi mai hari, domin kuwa ba ƙaramin ganganci za ka yi ba. Sannan kuma a na biyu muna da Kim Jong Un, mutumin da masu gadin suka hargitsa duniya baki ɗaya. Wannan shi duka duniya tsoron taɓa shi ma take yi. Wannan fa shi fa maƙiyansa ma fa tsoron suke ji. A koda yaushe iyawa a wannan mota mai suna limousine, kuma head of security service ne shi. Bayan mota da yake hawa, sannan iya da mutane sama da mutum 100,000 wanda suke gadin sa. Wa kuka sani wanda ya fi kowa jami'an tsaro a tarihin duniya? Ku ga mun ra'ayi a comment section. Kar ku manta, masu buƙatar bidiyoyi na za ku iya follow ina. Ku bi ni a YouTube channel ina ko Facebook ina mai suna Ashiru Lalu a Facebook, Ashiru Lalu a YouTube, Ashiru Lalu a TikTok.